Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kullum ne ka dinga bincikan wayar matarka. Matarka in ta tafi anguwa ta dawo, ka binciki jakanta. Abin da sa nake gaya muku haka, wallahi akwai namijin da ya binciki jakar matarsa ya samu condom. Condom, condom. Me za ki da condom ɗin ba a ma'aikaci asibiti ba?
Ta biyu kuma dangane da abin da ya shafi zamantakewa aure ɗin, idan ana zaune wayar miji da ita wayar matar ya zama kullum kowanne sai ya ɗau wayar ɗan uwansa ya duba ya ga meye a ciki, shi kuma ya meye halaccin wannan.
To, ai Ubangiji Subhanahu ta'ala ce da mu la tajassasu, kar ku dinga bincike. Wannan binciken zai haifar da abuwa mara kyau. Kai ba tajassus ba, tahassus an hana. Tahassus, shi tahassus idan da za mu gane shine kana zaune da 'yan uwanka da makota, ka dinga bincikawa, shin kowa ne yana iya yin abinci a gidansa? Shin kowa ne yana iya tafi da gidansa, yana iya biya kuɗin kuɗin makaranta? Ka gano wannan ka taimake shi ma an hana ka, balle ka nemo al'aurarsa. An hana. Ubangiji Subhanahu wata'ala ce a cikin suratul Nuri, surar da iwa tufka bai taɓa wata sura irin ta ba. Duk ƙur'ani Allah ne ya sauka da shi, amma suratul Nur sai ta ce suratun anzalnaha, ni na saukar da ita. Ƙarfafawa. Sannan sai ce wa faradnaha, duk abin da yake ciki tilas na muku, ba shawara na ba kowa. Sannan wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. To a wannan sura Ubangiji ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. An hana namiji ya dinga kallon abin da bai kamata ba, ya je ɗauki wayarta yana bincikawa, an hana shi. Ta ɗau tasa tana bincika, an hana ta. Aure akan amana ake ɗora shi. Duk lokacin da aka yi aure, to kafa kamfani aka yi yarjejeniya ce. Duk inda aka kafa kamfani aka yarjejeniya, Allah shine na uku wajen zuba jari. Meye jarin da Allah zai saka a auren? Domin ya ce yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Zai saka wadata a cikin zaman auren. Amma sharaɗi, kamar yadda Allah ya ce ana ahadu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma, ina ciki na haɗa gwiwa da su, ni ma na zuba jari, mutukar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Idan ta je ta ha'ince shi ta cikin waya, ta yi abubuwan da in ya gani ba zai so ba, to ta ci amana. Shi ma in yi abin da ya saba shari'a ba za ta so ya ci amana, sai Allah ya zara hannunsa. Shi sa mafi yawan talaucin yanzu ba talauci ba ne, mu muka jawo shi, cin amanar gidan aure. Mace ta yi abin da ta ci amanar mijinta, shi ya ci ta amanar, Allah zai zara hannun sai ba kowa da wahala. Amma ba sunnar Allah ba ce magidanci ifite karaɗe gari ya kasa samuwa. In kaga haka, fushin Allah ya shiga. Mu muka jawo. To da haka ba a yin haka. Duk abin da zai bayu zuwa kokonto, kar ka shiga. Shi sa maga Annabi alaihi ya ce mai gida in ya yi tafiya, in ya tashi dawowa, kar ya zo wa iyalinsa cikin dare. In ko ya shigo cikin dare, to kai ya shigo gidan da take, domin kada tuhuma ta shiga. Iga wani abu ya shiga kokonto, kar ya yi. Sai in ya sanar da ita zai zo lokaci kaza, za ta zauna cikin shiri, to sannan ya shigo. Saboda ba a son shakku ya shiga cikin aure. In ya shiga, da za a je a gaban alkali, yana jin namijin ya furta wannan, zai kashe auren, ba zai bar shi ba. Saboda haka mutane su ɗauka wannan auren ba fa abun wasa ba.
Wannan salula yanzu, wannan dan Allah yanzu idan wani ya je ya ɗauko ki amana daga gidanku, ya rabo ki da iyayenki, ya kawo ki gidan shi, wane ne wani amanar wani tsakanin ke da shi? Ke ko shi? Wa Allah zai tambaya a kanki? Ke zai tambaya a kan shi ko shi zai tambaya a kanki? Shi zai tambaya. Kenan asali idan namiji ya je ya ɗauko mace amana ya rabo da ita gidansu, yana magidanci, Shi Allah ya ɗorawa ya dinga bincikan wayarta, waye kira ta, wa ta kira, wa take turawa saƙo, wa yake tura mata. Tunda akwai matan da yake marasa gaskiya ne, suna mu'amala da maza, amma wallahi sunan mata suke sa, ba za ka taɓa gane sunan maza ba ne. Akwai su. To sai ka ga cikin binciken da na yi, 90, kai ina iya rantsewa ma in ce muku hadda 5, mazaje ba su damu da wayoyin matansu ba wajen bincike a kansu. Wai wa kika kira, wa ya kira ki, wa ya turo miki saƙo, wa kika turawa, da wa kike alaƙa. Sai ka ga wata matar ta je ta shiga group group na WhatsApp, har group ɗin da bai dace ba ta shiga. Amma da yawa mazajensu ba su sani ba, dan ba bincike suke ba. A daidai lokacin da mazajen ba sa bincika wannan, a daidai lokacin da mazajen ba sa bincika wannan, sai kuma ku ga akasin haka, sai wai matan ne suke dawowa su suke binciken mai wayoyin mazajen. Yanzu akwai aurarrakin da mun san sun samu matsala, wasu matan saboda rashin jin magana da rashin mutunci, rigima za ta taso a zo har gaban iyayen mace, ga iyayenta gashi, ya ce daga cikin matsalarsa shine tana ɗaukan mai waya tana mai bincike. Ya ce ta bari, ta ƙi bari. Iyayensu sa baki su ce ta bari, ta ƙi bari. Sai daga ƙarshe auren ya zo ya samu matsala. Yandan Allah, wacce aka rigima ta taso, duk yadda abu bai miki daɗi ba, in dai ba saba ma Allah ba ne, iyayenki suka sa baki suka ce ki bar abin, dan Allah bai kamata ki haƙura ki bar abin ba. Amma wallahi wasu iyayensu ne za su sa baki su ce su bar abu, amma wallahi ba sa bari. Sai idan auren ya kai ga samun matsala gaba ɗaya, to lokacin kuma sai kaga sun zo suna nadama suna kuka. Yanzu akwai wacce mijinta kawai jita yana waya da wata, wata san bata san ko wace ce ita ba, kawai sai ta zo ta yi ƙoƙarin sai ta karɓi wayar a lokacin da yake waya. Garin ta karɓi wayan a lokacin da yake waya, gidan sama ne, sai suka kama kokuwa da shi kici-kici. Daga kokuwa sai ta turo shi daga sama, kuma ya faɗo ya mutu. Wannan yana daga ciki.